Wannan gwamna na Borno wanda aka fi sani da suna Zulum, wallahi ina jaddada mana cewar 'yan uwa musulmi, ko shakka babu yana da buƙatar addu'an mu, kuma yana da haƙƙi akan mu mu ci gaba da taya sa addu'a. A BBC sun yi hira da shi a yau da safe, na saurari bayanansa, wallahi sai dai ban tausayi, sai na ji kamar in masa ƙwalla. Da tunaninsa da ƙoƙarinsa shi yake nuna mana muhimmancin irinsu muke nema a matsayin shugabanni. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu su a matsayin shugabanni, wajibi ne kuma mu yi musu addu'a ta fatan samun nasara, kuma mun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake su, kuma ko shakka babu za su yi nasara a cikin al'amuransu. Alhamdulillah, an tattauna da shi akan abin da ya shafi tsaro. Ya ce su mutanen Borno su suka san me suke fuskanta. So amma sun san me suka fuskanta a da, sun san me suke fuskanta a yanzu, kuma ko shakka babu an samu ci gaba a tsaro a yankunansu. Yana daga cikin abin da ya faɗa wanda zai baka tausayi. Ɗan jarida ya ce masa, menene abin da ya fi faranta ma rai a cikin tsarin tafiyar mulkinka? Ya ce abu na farko, yakan yi farin ciki a duk lokacin da ya wayi gari ya je ya taimaki 'yan gudun hijira, saboda suna zaune a yankin da babu abinci, wanda koda da kuɗi, kuɗin ba su da amfani. Ya faɗi sunan wani gari, ya ce za ka iya zuwa garin, wallahi ka kewaye shi baka samu buhun masara uku ko na dawa ba, wanda da kuɗinka in kana neman ka siya ma babu shi. Mutanen suna zaune a cikin yankunan, babu noma, babu abincin ci, babu kayan masarufi. Ya ce duk lokacin da ya je musu ihsani yakan ji daɗi a cikin zuciyarsa. To irin waɗannan su ake nema a mataki na shugabanci. An tambaye shi dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ya tabbatar da cewar lalle ko shakka babu arewacin Najeriya na fama da kamfa ta malamai. To a cikin 'yan watannin nan, wata ɗaya ko biyu, in Allah ya yarda zai ainihin samar da malamai akalla guda 3,000 a matakin karatu na firamare da secondary school da kuma sauransu. Kuma ya yi alkawarin cewar za su gaba da inganta ilimi, za kuma su gaba da inganta noma. Abin ban takaici, ya ce akwai wasu motoci da zai siya, aƙalla motocin nan sun kai guda shida ko biyar. Ya ce ya iya samu ya biya kuɗin biyu daga ciki, sauran uku ko huɗu, wanda motoci da wanda harsashi bai iya fasa su, na yaƙi ne. Abin takaici, gwamnatin tarayya ita ya kamata ta siya masa wannan motoci. In ta kasa siya masa duka gaba ɗaya, kamata yadda ya biya kuɗin biyu a ce ta biya masa sauran. Amma ya ce yana nan yana fatan kuma siyan su da kanshi. Kuma yana kira ga gwamnatin tarayya da ta tabbatar wa jami'an tsaron da suke zaune a cikin jihar ƙarin makamai. Dan shi abin da yake ƙorafi da shi shine ƙarancin makamai ga su waɗannan sojoji da suke tunkarar waɗannan 'yan ta'adda. So ko shakka babu, jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu rinka sanya irin waɗannan shugabannin a matakin addu'a. Ɗan jarida ya ce masa, kai yanzu na jama'a ne, ba na mutu ba naka na kashin kanka ba, kakan tafi daji ka sanya rayuwarka a riski. Ya ce to shi ya yi imani da rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Mutuwa ta yi biyo ka har cikin gadonka, har ɗakin ka ta same ka, kamar yadda mutuwa kuma za ta ibin ka duk inda ka je. Shi da abu gida a yi kashe shi gwanda a ce ya fita fagen daga. Ya ce shi bai ga dalilin bacci ba, yana kwance lokacin da ake hana mutane su yi noma a yankunansu, lokacin da ake farautar mutane, ake kashe su, ana asar, ana ɓata dukiyoyinsu. To ko shakka babu, shugaba mai tunani irin wannan shugaba ne na gari wanda yake da buƙatar a taya sa da addu'a, ba don komai ba sai don fatan samun ingantacciyar nasara. An tambaye shi cewar me ya hasashen shi game da takarar shugabancin ƙasa, ya ce shi wannan ba shi daga cikin plan ɗin shi. To muna fatan Allah ya tabbatar mana da kai a matsayin wanda za ka jagoranci Najeriya ma gaba ɗaya. Ba dan kuma ba, dukkan wani abu da ake fata a samu na qualities na leadership, to kai kana da shi, muna kyautata ma zato. Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Duk shugaban da bai da tausayi ba shugaba ba ne. Duk shugaban da bai ɗaukar shawara ba shugaba ba ne. Duk shugaban da baya duba halin kunci da mabiya suke ciki, ko shakka ba shugaba ba ne. Muna roƙon Allah ya yawaita mana irin ku a Najeriya. Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan ayyukanka na alkhairi, ya kare ka daga sharrin mahassada da makiya. Ubangiji ta'ala ya taimake ka akan abin da ka yunƙuro na tauye 'yan ta'adda, Allah ya sa a magance shi. Dukkan wanda yake da gudunmuwar da zai bayar gurin magance irin waɗannan 'yan ta'adda, ya iya bakin ƙoƙarinsa, ba dan kuma ba sai dan idan aka ce yau waɗansu ba sa zaune lafiya, tamkar baka zaune lafiya ne.